Salamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Amin.
Yana bai. Sunana Ɓarin Mota.
Eh?
Ɓarin Mota.
Barin Mota. Sunanka kenan?
Ni ne mai sai da ƙwayoyi da suwi a can Makwara. A cikin jami'an tsaron ku akwai wani ana ce mishi Inspector Bako.
Eh, akwai shi.
Idan kuka je kuka yi sumame kuka kamo kaya, to sai ya kira mu a waya, sai mu zo gidan shi. Sai ya siyar mana, mu kuma sai mu yi supply. Shi ne na zo domin in jaddada maka ya kamata a kama shi domin a hukunta shi.
Barin Mota. Kana nufin Inspector Bako duk lokacin da jami'anmu suka fita aiki aka samu kaya, ƙwayoyi da wiwi, shi sai ya kira ku ku zo ku saya a waya?
Ƙwarai kuwa, shi ne.
Ina yake kiran ku ku je ku saya?
A gida yake kiran mu mu zo mu karɓa.
A gidansa? Kai yake kira?
Ni ne in charge.
To, ka sa abin da ke so da kai?
A'a.
Barin Mota. Ina so ka yi min wani alkawari guda ɗaya. Duk maganar da za mu yi ya zama ni da kai ne kawai. Ba na so wani ya ji, ka iya bakinka.
Ya wallahi, wallahi babu wanda zai ji wannan maganar bakina da naka.
Ka iya bakinka.
Kowai.
To zan baka lambar waya. Idan jami'anmu suka fita suka yi aiki, idan ya kirawo ka, to sai ka buga min wannan lambar waya. Ka ce ya kirawo ka. To za mu je gidansa ne ko? To za mu je. Za ka ga abin da za a yi. Kuma kar ka ji tsoro. Saboda kai ina so zan riƙa yin aiki da kai. Amma ba na so wani ya san tsakanina da kai. Ka iya bakinka.
Babu abin da zai sa.
Abin da nake so da kai.
Yallaɓai. Hadisin manzon Allah ne ya ce fa ya ƙul khairan aw liyasmut. Idan har ba za ka iya faɗa alkhairi ba, to kai shiru.
Kai shiru. Gaskiya ne wannan.
Kai shiru. Shi ne wannan hadisi ne sahihi.
Ha. Barin Mota. Abin da nake so da kai. In Allah ya yarda kai ɗin ma za ka canza daga wannan layin da kake. Za ka dawo ka zama mutumin kirki. Amma da Allah, amana ka rufe bakinka kai shiru.
Na gode da yallaɓai. Jazakallahu khairan. Yallaɓai, ina neman alfarma guda ɗaya. Akwai wani yaro na da aka kama shi, to shi ne nake buƙata a sake shi.
Barin Mota. Ka san ni ba ni da hurumin da zan tsare mutum ya wuce awa 24 a wurina. Na yi bincike na na gama na tura kotu. Alƙali ya karanta masa kes ɗin nan. Ya tura shi gidan kurkuku. Yanzu yana zaman jiran shari'a ne. Ka gane? Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri kamar yadda na gaya ma za mu ci gaba da aiki tare da kai. Ka gane? Ba ni wayar ka sai in baka lamba ta.
Ga wayarka. God bless you. God bless you.
Salamu alaikum. Sanu. Yawwa. Sanu. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na Bako.
Bako.
Inspector Bako.
To, na ji na gane.
Ai na je za su yi tambaye na ce aka ce kai ne babban na shigo wurinka.
Lafiya dai ko?
Shage. Na bakon yanzu.
Yau yana off, sai gobe zai zo aiki.
Ya mani ɓanna. Ya mani ɓanna. Gidana, iyalina sun haɗa baki. Ni ɗan siyasa ne ba ƙarami ba. Shage. Babu abin da ba a yi gidana ba na kaɗe-kaɗe da shauransu. Ba abin da bai ba saboda na yarda da shi. To kuɗi dai babu. Duk wasu abubuwa da ka sani ya neme na ka sani. Allah ya tona asirin shi. Shi yasa na zo wurinka. Dan ma an ce kana cikin da shi yasa na shigo, da ba zan shigo ba. Ba sai isa da ni ba wallahi. Shi kansa ne da na same shi rugurguza shi zan yi.
A'a, ai na ji. Amma abin da za a yi, gobe ka zo. Da safe 8 ta yi maka nan na safe. Ka gane? Idan Allah Ubangiji ya kawo ka, shi kuma ya shigo, to ga ka gashi. To sai in ji duk abin da ya faru, sannan ni kuma sai in shiga maganar.
Yanzu da na faɗa maka, na faɗa maka ƙarya ko?
Na ce ga ni ga ka gashi, sai ka maimaita a gabansa.
Wallahi ƙarya ne, ba za ƙure ba. Shi ɗin banza, shage. Na gaya maka, ko ku yi wani abu ko kuma ni in wani abu. Na na a
Me yasa mutane ke sa kansu cikin rikici? Allah ya rufa maka asiri, amma kai baka gode wa Allah ba, ka ɗauko wannan fitina, ka jawo wannan rigima. Kana ma'aikacin tsaro, amana ce fa wannan.
Ai na tsaya maka.
Gaskiya oga, abin da ka mana rannan fa, gaskiya in muka ɓoye ma ba mu ma adalci ba, saboda gaskiya baka kyauta mana ba.
Abin da fa nake so ka gane. Ni dan shiga ta wannan aikin ban isan ce ba zan fita patrol ba. Amma fa ka gane. Dole na yi salo yadda ba za a gane cewa akwai hannuna a cikin sha'aninku ba. Shi kuma Baushe, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi, na tunanin yadda zan yi in zama.
To ai dole abin nan ya dame ni, saboda yaron nan maraya ne, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa, ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Ya haƙuri, komai zai wuce. Yanzu gashi.
Gaskiya ba zan biya yanzu ba.
Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi.
Bari in buɗe in gani, saboda ka san yanzu komai ya canja.
Duba. Duba, amma ka yi abin da kula. Ka yi shi cikin kula.
Gaskiya dai wayan nan very fine.
Saboda kanan mutane suka fiye zuwa ne.
Yawa yalla bai. We are welcome, we are welcome. Yalla bai, gashi nan.
Ku ce zuwa ku kai, eh?
Yalla bai, gashi nan.
Kwarai, mu zo maka.
To.
Ka sara mun!
Akan me? Wannan oda ne daga DPO.
DPO ya ce ka sara mun?
Shi ya faɗa haka.
Yalla bai, tafiya da shi za ku yi ba.
Ba abin da ya ma zafi, kawai ƙyale mu da shi.
A barin mota dama haɗa baki za a yi da kai a zo a tafi da ni.
Aikin ka yayi kyau. Aikin ka yayi kyau, za ka yi
Mu abin da ka mana adalci kamar a gaba ba ka zo ka sa aka ram da mu, ƙarya ne wallahi, yana bai ku rabu da
Shikenan, kai je ka, mun same ka. Je ka, je ka, je ka.
Kana nufin ba sani ba sabo.
Ba sai ba sabo.
Na yi aiki a kaina. Zo ka wuce.
Ba ka faɗa ba cewa Allah ya
Zo ka wuce. Wuce!
Je ka, je ka, je ka.
Aikin ka yayi kyau, aikin ka yayi kyau.
Kai za a hana baki a nan ce da kai za a hana baki.
Allah ya sai ka je gidan yari.
Yau sau ɗaya dai bari in faɗi sunanka don kasancewa ba sani ba sabo. Sajan Bala.
Mu ne nan ai ba sani ba sabon. Tun da yanzu gashi mun riske ka da kayan laifi gashi a hannunmu.
Dama ranka yi abin da kake yi kenan. Da muna jifa a kunnen mu.
Wuce mu tafi!
Kai, waye zai Mu je, mu je.
Kai, wannan ba gurin aiki ba ne bana.
Ai.
Mu je!
Wannan oda ne daga Wuce mu je.
Mu je mana!
Tsawa?
A wuce mana.
To tura ni za ka yi ne? Ko mota ce ne?
In ta kama tun daga DPO ne.
Mu je, mu je.
Wai ne sauri ba ku sanya kafa take ba ne?
Eh, kai, kai, kai.
Ai DPO balle ɗaya zai yi.
Ka mana wasa.
Ce mu je.
Mu je, move! Move!
Eh? Wannan ai ba daidai ba ne ba, rashin mutunci ne. Kuma so nawa na gaya maka wannan magana? Eh? Ko ban faɗa maka ba? Kar ka yi amfani da kakinka ka yi rashin mutunci. Ba daidai ba ne ba. Saboda haka abin da kai kanka kai mawa, ni ba ni kai mawa ba. Kuma na sha gaya maka cewa duk abin da kake yi ka riƙa tafiya kana wagen baya. Wannan shine aiki. Kuma duk abin da ake yi fa kar ka ɗauka cewa wai ba a kallo, a'a, ana kallon duk abin da kake yi. Wannan shine aikin, shine mutuncin. An amince maka, amma kuma kai ka ci amanar mutane. Ban ji daɗin abin da kai ba. Officer,
Sa.
A tafi da shi. You charge him properly. Me mutuncin aikin ɗan sanda? Me? Gaya mu.
Ranka daɗe, ina da magana.
So ka yi magana mana. Me magana taka?
Ranka daɗe, ba irin ƙoƙari da gudunmuwa da ban bayar ba ta in kare maka kimarka da darajarka a wannan waje da kuma martabarka. Ni ma ina ga idan asiri na yana ƙoƙarin tonuwa, in ka shiga tsakiya tsakani, ka shiga tsakiya ka rufa mini, Allah zai baka lada. Amor juna susan jakin ta yi min ma.
A nan wurin ka buɗi baki ka ce da ni a gaban jama'a ka gaya wa kowa cewa ka shiga wannan aikin ba sani ba sabo. Yau kuma ka ga abin da ya biyo baya, ni kake so kenan ni in karya wannan magana da na yi?
Wancan
Ba zai yiwu ba.
Ranka daɗe, a duba al'amarin yadda.
Fall out! Cire masa hula, wuce da shi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Duk mutumin da ya rintsa ido ya yi abin da ransa ke so, yana buɗe ido sai ya ga abin da ransa baya so. Ɗan sanda aikin wasa ne, aiki ne na mutunci, aiki ne na jarumtaka, aiki ne na riƙon amana. Duka tattara waɗannan ka ci, ka ce kuma ni rufa ma asiri akan me? An amince muku, kun zo kun yaudari kanku da kanku, kun yaudari jama'a. An ba ku amana, kun ci, kun yi amfani da uniform ɗinku, kun shuka rashin mutunci irin yadda kuke so. To me zan maka? Eh? Me zan maka? Wannan ba abin kunya ba ne ba. Aikin ɗan sanda aiki ne na mutunci, aiki ne mai alfarma na martaba, amma duk ya wulaƙanta suka ci amana wannan. To me zan maka? Ba abin da zan iya yi maka.